Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen
Madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa a yau safiyar ta Talata daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayya Abuja. Kun dai ji inda muka karanto muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau kuma da jaridunmu daban-daban suka wallafa. Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi kenan. To barkamu da dawowa.
To wani haka yake masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin, inda yanzu kan muke tare da bakonmu wanda yake ba bako bayan dukkanin shirye-shiryenmu a wannan gida, wato Dr. Abubakar Alkali, wanda yake kuma malami ne a jami'a. Dakta, barka da zuwa.
Barka ka dai, Malam Abdul.
To alhamdulillah, lafiya
kalau. Hajiya Fatima, sanda aiki fa.
Masha Allah. To bari mu fara da batun duba a wato zuwa kotun na da aka yi na wato ƙungiyar malaman jami'o'i tare da ita gwamnati tarayya, wanda a jiya mun fara tsokaci a kai kuma aka samu tangarɗa na wasu na'urori, wanda a yau kuma labaran da yake zuwa mana shine an ɗage sauraron wannan ƙara zuwa ranar Juma'a idan Allah ya kai mu. Wanda duk wannan abu muka yi ta gudu kuma dama shine a batun zuwa ɗin, a wato abun da zai baka mamaki dangane da yadda ita ƙungiyar malaman jami'an ASUU ta zo ta har wannan mataki ɗin, babu wani gungun mutane 'yan Najeriya, fitattun mutane, wala Allah 'yan kasuwa ko malaman addini ko sarakunan gargajiya ko daga cikin wasu ministoci din, su zauna su lallashe su, rarrashe su, ma'ana ko kuma a zauna a wani daftarin da har ya kai ga cewar ba a kai kotu ba, amma ba a yaka ba, kawai sai dai aka ji an je kotu. To yanzu tsoron da ake yi na abin da zai faru a kotu din, je ka dawo ɗin nan, to yanzu gashi nan an fara shi. Yanzu an ɗage sauraron karar daga ranar Litinin ɗin nan zuwa ranar Juma'a ake kan za a cigaba da sauraron kara din. Idan ka kalli wannan lamari, shin zai haifar da ɗa mai ido?
To masu kallon mu, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya wannan abin da muka fara magana a kai a jiya, ka san in ka tuna, akwai wani shiri da kuka yi a nan wanda muka yi magana akan wannan matsala.
Na. Na ɗaya ba biyu ba.
Gaskiya ni dai na yi ɗaya kam wanda muka ba da shawarar cewa to abin da ya kamata shine a je kotu. Saboda kamar da muka fara magana jiya, wato in aka samu wannan rashin jituwa tsakanin gwamnati da wata ƙungiya ko kuma ma tsakanin mutum da mutum haka, to abin da ya kamata shine a bi doka, shine amfanin doka. Wannan takaddama ta ASUU da gwamnatin tarayya, wato za ka ma fahimci cewa ƙarshenta a kotun za a je, don wannan yajin aiki yana da bambanci
da sauran da aka saba yi.
Yana da gani, saboda wa'ancan sauran yajin aikin da aka yi, wato an shi ne akan na fara ga lokacin da zan Gama.
zan gama.
Wannan an shi ne na fara ban san lokacin da zan gama.
Sai Baba ya gani.
Ita gwamnati ta ci gefen ASUU kenan. Ita gwamnati abin da take so shine wannan ya kasance yajin aiki na ƙarshe da magana ASUU, a dai samu a samu mafita. To kaga zuwa kotu gaskiya shine abin da ya kamata a yi kuma.
To ban dakatar da kai wurin kai da bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ya daura. Masu kallon mu, wata na'ura ta samu damuwa, alabashi bari mu dan je hutun takaitaccen lokaci, idan muka dawo, na san ko da kuke zane a akwatunan talabijin ɗinku kun ga kun ji me yake faruwa. Insha Allah RB idan muka dawo za mu dawo mu gyara muku, tare da fatan za a gafarce mu, a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja. A tare da fatan kun gafarce mu da wata matsalar na'ura, zuwa yanzu dai injiniyoyin mu sun shawo kan wannan matsala. Fati, barkanmu da dawowa.
Kaka dai.
To da kai, barkanmu da dawowa.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, tare da fatan zaka daura mana daga inda ka tsaya.
To, a kamar nake cewa, ita ASUU tana so misali duk wani wasu bukatocinta a biya mata su a yanzu. Wato abu ne wanda yake ta fara yajin aiki, amma yajin aikin ta buɗe shi, bata ma san lokacin da za ta dawo ba. To tana maganan agreement na 2009. Ita kuma gwamnati abin take so shine wannan yajin aiki ya kasance kusan na ƙarshe na ASUU. To kaga a nan ne wannan yajin aiki ya bambanta da sauran waɗanda aka yi daga baya. To na farko kenan. Na biyu kuma shine gaskiya, wato kamar nake cewa, daman zaka wato fahimci cewa wannan abin sai ya kai kotu. In sha abin da ya kamata aiki nan tun farko. Kaga wannan wata 7 ɗin da aka batar da ba a ma samu wannan matsala ɗin ba. Kamata ya tun February ɗin da suka fara sai a je kotu. Idan aka samu wannan takaddaman, kotu ya kamata a je a bi doka. Da yanzu ma an samu maslaha kan abu. Wato saboda gaskiya yarjejeniya irin wannan tana da matsala. A kaga ana canza gwamnati, sannan wato ɗan arzikin ƙasa yana canzawa. Saboda haka idan kai agreement 2009, ba abu ne wanda za ka ci a ai bayan shekara 13 to wannan agreement ɗin za ka koma mashi ba, zai wahala. Sai dai a yi abin da ake kira review of agreement misali. Wato sai agreement sai a jawo shi, a yi mashi kwaskwarima, a sake ɗora a sama. Su kuma su duk abin da suke magana a kai shine a koma wancan agreement. To kaga kotu ita za ta fayyace abin da ya kamata a yi. Misali kaga akwai Maganan albashi, wanda suke cewa albashin nan nasu na wata 7 sai an biya shi, kuma ba su yi aiki a lokacin ba. Ko da yake suna cewa ai a aikin malamin makaranta ba wai na kawai shiga aji ba ne, akwai zuwa, akwai rubuce-rubucen journals da sauransu. To amma dai abin da ake cewa gaskiya ba su yi aiki ba, tunda su ma sun ce ba su yi aiki ba, sun ce sun ji yaji aiki. To kaga akwai wannan. Sannan su kuma ma gefen 'yan makaranta, wanda yake wannan abun gaskiya waɗanda suka samu, waton waɗanda suka cutu a wannan yajin aikin su ne 'yan makaranta. To su kuma akwai nasu, saboda kaga suna da haƙƙi ai, ko sun yi rijista, sun ma biya kuɗin rijista, sun je, amma ba a ba su abin da ya kamata a ba su ba. To kotu ita ce za ta fayyace, saboda kaga misali kamar wajen shi magana albashi, akwai wata kasida na rubuta sati 3 ne ko wata ɗaya da ya wuce akan wannan, me doka ta ce akan idan ma'aikacin gwamnati ya yajin aiki akan albashin shi za a biya. Akwai wannan dokar da ake kira no work no pay, wanda yake a Trade Dispute Act 2005, kashi na 42, a ƙaramin kashi na biyu, sakin layi na I, abin da ya ce idan ba ka yi aiki ba to baka da albashi. Kuma wannan an yi shi ba so ɗaya ba so biyu ba. Akwai lokacin da lecturori na University of Ilorin suka ji yajin aiki, aka ma kore su daga aiki. To amma daga baya kotu ta ce a mayar da su, amma ba su da albashi. To kaga wannan shine abin da ma gwamnati ke cewa wannan shine babban matsalar ma da ta kai ga ba a samu warwarewa ba sai da aka je kotu akan magana albashi. To kaga doka gaskiya abin da ta ce idan baka yi aiki ba baka da albashi. To su kuma ASUU abin da suke cewa su ai wai ba su ba ma wai irin public servants ba ne, ba ma'aikatan gwamnati ne irin na wani local government ko na wani state ba, su daban suke misali, ka gani. To amma kuma kai ka san da cewa ma'aikatan gwamnati ne, saboda jami'o'in nan na gwamnati tarayya ne. Gwamnati tarayya ita take a funding nasu, take tura musu kuɗin da ake ayyuka, kuɗin da ake gudanar da abubuwan university. Saboda haka a ƙarƙashin gwamnati take. Ta wannan gefen za ka iya cewa lalle malamin jami'a ma'aikatan gwamnati ne, a gani. To amma kamar da kai magana na magana an fara cece kuce, to gaskiya cece kucen nan yanzu aka fara, ba ma fara ba.
Tofa. Lalle.
Ba fara ba. Saboda me yasa ni ce haka? To kaga wannan abu ne wanda yake gaskiya za a yi turanci sosai sosai. A hukumance za ka iya cewa misali a duba idan gwamnatin tarayya ta yi nasara akan wannan ƙarin misali. Ba muna cewa za ta yi nasara ba ne ko kuma ASUU za ta yi nasara, a'a, a kaddara cewa gwamnatin tarayya ta yi nasara. To kaga ASUU Ba za ta yi da ba.
za ta ɗaukaka ƙara.
So shi yasa nace ba a ma fara cece kuce ba. Nan za a ɗaukaka ƙara, gwamnatin tarayya kuma za ta dawo. To ƙarshen ta abin nake gani shine gaskiya za a kai ga lokacin da kusan ba za a ce wannan abubuwa biyu ne nake ganin za su iya faru a kai. Za a kai ga lokacin da ba za a ce wannan kai nasara, wannan ba kai nasara ba. Za a ce to a je abin da ake kira wato out of court settlement, conflict resolution mechanism, wato ku je ku sasanta kanku. Gwamnati za ta iya ba su wannan option ɗin cewa to ku je sati 3, wata ɗaya, ku sasanta kanku, ku da ku gaya mana abin da. To na biyu kuma shine kotu za ta iya cewa a'a, ai wannan kai nasara. Misali ta ce a kaddara, kamar na ce a kaddara a ce Ta ce gwamnati ta yi nasara. To kaga idan ta ce gwamnati ta yi nasara, wato wannan ya nuna cewa ai gwamnati tana da hurumin ta ce to ku ku dawo aiki, idan ba ku dawo ba kun rasa aikinku. Eh, tana da wannan hurumin.
Na'am.
Eh, sai ta ba da ta da lokaci, cewa to ta ba da wannan, wanda ya dawo aiki ya dawo, wanda bai dawo ba
Ƙa'idodi. Ya tafi.
Ya tafi. Saboda gaskiya ma shi ma akwai wata shawarar da na bayar, wata kasida da na rubuta wadda na bayar, ko da yake na ji cece ku ce gaskiya
Lallai ka.
because lokacin abun na ce wani ina maganan kusan shekara ɗaya da wani abu kenan.
Na'am.
Na ce gaskiya wannan abun ni ina ganin an kawo wancan yajin aikin kenan, an kawo lokacin da gwamnati za ta iya cewa to wanda ke son aikin nan ya dawo ci gaba da aiki. In short, gwamnati ma lokacin abu na ce gwamnati ce to look, ku dukan ku ainihin ku ma'aikata na ne, saboda haka kuma ba ku aiki, saboda haka na ajiye aikinku, amma wanda yake son aikin ya dawo, ga ƙa'idodi na Ga bisa sharaɗi, ya sanya hannu.
Bisa sharaɗi kaza.
Kaga da ai wannan ai da yanzu an wuce wurin ai.
An kulle.
Eh mana, because wanda yake so ya dawo, ka gane, wanda baya so kuma alhamdulillah, na gode. Kaga da yanzu duk 'yan gurabun da aka abun nan an dawo. Kuma na tabbata ma gaskiya, don obviously muna magana da colleagues haka waɗanda abun nan, wallahi da yawa akwai waɗanda ba su goyi bayan wannan aikin ba.
Yajin aikin kenan.
Allah. Kawai irin an zo ne dole ana yajin aiki, kai ma ka je yajin aiki.
To waye zai goyi baya kana aiki ba albashi? Da ana biyan su ne ma to za su goyi baya nake ga.
To wallahi suka ana an yajin aiki, ƙungiya ta ce yajin aiki, ni ma na bi a je yajin aiki.
To, Dakta, idan ka kalli wannan yajin aiki din da kuma tsawon watanni da suka yi ba su babu salari, babu komai na kudade, kudade sun daina shiga musu, wasu ma sun shiga wani hali na tagayyara na ha'ula'i, sun gagara ciyar da 'ya'yansu, wasu ma ga makaranta, abubuwa sun zo sun karu.
So sannan
Ba ka ganin gwamnati ya kamata ta yi la'akari da wannan a matsayin su 'yan ƙasa, sannan kuma na ma'aikatanta, a ce ta dubi wannan matsayi din, ta riga ta ba su wannan kuɗi, alabashi a dawo wancan bukatun kuma a fasa wannan ɗinsu, a ce to za su zo su duba su daga baya?
Eh, ina ganin a ƙarshen ta gwamnati za ta ɗanyi bending, saboda wannan doka ce fa. Doka tana da wani abu. Idan aka ce ga doka, to idan ka karya ta a kan wani, gobe fa in wani ya tashi ba za ka hana mashi ba. Kaga wannan idan gwamnati ta ce za ta ba su albashi misali, to gobe ma idan wani yajin aiki zai ce to ai an baiwa su ma waɗancan an ba su.
ASUU.
To shine abu na doka. To amma kuma wannan bai hana gwamnati ta tsaya ta duba. Ina ganin ƙarshen can za a je za a ba su watakila albashi, amma ba a cike ba ga baki ɗaya. Ni haka nake gani.
An yi ba a yi ba kenan.
Eh, ba a cike Rabi rabi da rabi.
Rabi da rabi.
Kowace ma haka aka yi. Wasu an dan ba su, akwai wani abu da ake kira an academic allowance wanda an dan babba su, wasu ba a ba su ba.
Sai ku shiru.
Wani ya ce mun shi 16,000 ma aka ba shi, shi bai gama amfanin da Eh, ana samun waɗannan abubuwan, wala ana samu, ba ma ji ne ya gani.
Bai ga amfani
So to shine magana albashi a gaskiyar lamarin, wato ba su wanda ya je yajin aiki bai fi cancanci a bashi albashi ba. Amma kamar na ce, gwamnati za ta iya zuwa ta ce akan wannan an je kotu din, sai kotu ta ce ku je ku sasanta kanku. Sai a je su gwamnati ce to yanzu gaskiya wa'annan daman gwamnati ma ta ba da wasu kuɗi gaskiya, ina jin ASUU ne ba su bai ishe su ba, suka ce a'a. To kaga sai a ce to a ai a za a cikin wata 8 ɗin nan misali za a baku na wata kaza misali, sai a sasanta. Ina ganin gaskiya za a ba su wani abu, amma kamar na ce ba wai a cikakken haka ba. Amma idan gwamnati kuma ta yi haka, to gobe fa idan wani yajin aiki, Saboda ka san matsala ɗin nan shine, wato akwai wani abu da ake kira copycat. Shi ma na rubuta shi a wannan kasidat, copycat syndrome. Idan yau ASUU ta ce yajin aiki, za ka ga ƙungiyoyi wajen nawa sun bi. Za ka ga nasu, kaga misali nasu non-academic staff, akwai SSANU, Senior Staff Association of Nigerian Universities. Da ASUU ta fara yaji, su ma sai su je su ce, to ai mu ma duk university muke, ai ko da ke mu ba teaching muke ba, ba karanta, amma mu duk university muke. To amma akwai wani abu da suka yi a wannan lokacin da ASUU ta yi nata, su ma sai suka gangaro suka yi nasu. Sai suka ce gwamnati ta roƙe, sai suka ce to mun janye saboda mu ba da dama gwamnati su je ta yi nazari. Sai suka koma aiki, amma ASUU ta ce ina, ita ba inda za ta je. To kaga wannan shine a yajin aikin da muke gani a ƙasashen waje, haka ake yi. Idan ka zo yajin aiki, saboda za ka dubi kai ma gefen al'umma. Ka gani, za ka dubi gefe, sai in ka ba da ɗan barazana ɗin ka ɗan yajin aiki, sai ka zo sai ka ce to eh, to na janye. Sai gwamnati da Allah to ka ba mu sati 2, sai ka ce to na janye, ku je ku ne, sai ka dawo aiki. Amma ASUU ba ta haka nan, ba taɓa haka ba.
Na'am, to amma dakta, ba ka ganin cewa duk ire-iren waɗannan ababe ɗin akwai waɗanda suke yi wa abun sakainar kashi, irin ko in kula da batun magana harkar ilimi, kamar musamman shi ministan ilimi Malam Adamu Adamu da kuma ministan kwadago, wanda sun gagara zama su faɗi maganganu ma yadda za su yi amfani su jawo hankali ita ƙungiyar malaman ta su ma dakata da yajin aiki ko kuma su janye da irin makamanta. Ba ka ganin ma'ana rashin gogewa ta ɓangaren su ne jawo ya zama cewar an ƙi a samu bakin zaren?
A ni ina ganin gaskiya wurin nan kamar wani magana gogewa gaskiya gaskiya ba ta sosai. Magana ce ta kawai su ASUU akwai albashin da suke so. Suna ganin ba abin biyan su kan kari. Abin da yanzu ne ma aka gano wai professor a albashin su 400,000 da wani abu. Professor ya shekara 30 ko 35.
Yana aiki.
Eh, to shine su so magana kwarewa. Ita kuma gwamnati a ɓangaren ta akwai matsala. Yanzu babu kuɗin shiga, kuma na tabbata ma yanzu abin da ake kusan fiye da rabin kuɗin shiga ana amfani da su ne ana biyan bashi. Kawai bashi ake ci ana biya. Kuma ka san wasu basu sukan nan na irin wani Paris Club, a London Club, za ga ba a fitansa. In ka ci bashi to kawai
sai ka biya.
Har ila masha Allah ne, saboda kana tafiya interest na karuwa. So gwamnati tana cikin wani hali na rashin kuɗin shiga. Ita kuma ASUU ta ce a ai ga abin da nake so.
Dakta, idan ka faɗi cewar babu kuɗi, masu kallo za su yi mamaki yadda a ce ƙasar nan a samu mutum ɗaya ya handame wasu billions billions of naira, kuma sannan a ce yau an gagara samun kuɗin da ɗan bawa a ASUU. Na gama wani ɗalibi yana cewa wai shi inda za a jira Pi ta fashe ma shi zai je ya biya su.
Zai biya da kansa ba.
Gaskiya ne, abin da ya sa ce haka. Wato in ka duba, gaskiya ne, saboda kaga akwai ga abubuwan nan suna faruwa. Mun ga ma'aikacin gwamnatin da ya yi awon gaba da dubu da biliyan 80 da wani abu da sauransu, ga sun ko da yaushe kana gani. Gaskiya ne wannan. Sannan wasu abubuwa da gwamnati ke yi, an ba da wasu kuɗi, an sai wasu ƙasashe motoci, an yi wane ne, kaga mutane ba za su yarda da wannan. Wa'annan kuma abin da ke faruwa shine wato leakages ne. Leakages ne da ke cikin da suka tattara a ƙasar nan. Akwai wurare da kawai ruwa suke zuba, kawai kawai kuɗin gwamnati na tafiya, kuma an sani, kuma ba a yi komai ba. To amma abin da yasa na ce gwamnati tana ɗan da wannan abun, kullum idan ka tashi za ka ji gwamnati ta ci bashi kaza ko. Sannan yanzu idan ka duba ainihin, kamar na ce, kusan fiye da rabin kuɗin gwamnati tana amfani da su ne tana biyan bashi. Kaga idan aka ce bashi ya shiga, to akwai matsala. Sannan abun nan kashi kusan 80 da wani abu na kuɗin shigan gwamnati wajen harkar mai ne.
Misali. To kuma mai ɗin nan, in dai ba daga bayan nan ba, mun san irin ya farashin sa ya faɗi warwas. To amma ba wai ina kare gwamnati ba ne. Ka gani, gwamnati tana da wannan haƙƙin na wato yin abin da ya kamata. A kasan akwai wani abu da ake da shi kamar wajen budget, wajen kasafin kuɗi. Kasafin kuɗin Najeriya ana yin shi ne kawai kowace shekara, kamar wannan da abu da ake kira copy and paste. Kawai za an ba wannan shekara an ba wannan ministrin kaza, wata shekara in ta zo sai kawai a sake. Kuma akwai abin da ake kira zero budget, wanda yake za ka tsaya ka dubi muhimman wurare da abubuwan da ya kamata ka yi. Ba zai yi kai komai ba. To amma ka dubi wurare muhimmai ina ne zaka, sai ka ɗebo waɗanda ba su da ba, ko kuma za ka bar wasu wurare ba ne, amma sai ka ɗebo daga wasu waɗanda suke da ƙaramin muhimmanci, sai ka sa inda ake da manya-manyan muhimmanci. Kamar yanzu, kamar misali, ana iya cewa abu yanzu kamar Birtaniya. Ka ga babban waton abin nan ainihin aikin gwamnati shine harkar lafiya. Abin da akwai abin da suke kira NHS, National Health Service. Wannan shine baya taɓuwa ne kawai. Ka gane? So kaga wannan gwamnati ta san me take. Wannan shine na farko komai. So ka kuma ba za ka waton damu akan wannan, saboda kaga su dai suna da hanyoyi, wutan lantarki, mene, don an gama da wayannan. So harkar lafiya ita ce ko da yaushe ana iya samun canji a yanayin lafiyar mutum, kuma ana buƙatar sai suka aje. To kaga mu kamar yanzu nan babu wani takamaiman waton fuskan da zaka ce gashi wannan shine tsarin da gwamnati, babban program ko kuma shirin gwamnati ga al'umma, babu shi.
To bari mu koma ga masu kallo, lokaci ya yi, buɗe layukan waya, muka dawo sai To masu kallon mu, muna fatan dai kuna biye da mu, kuna jin inda sharhin namu yake kasancewa wanda yake zuwa muku a yau safiyar ta Talata.
Bismillah.
Yanzu kuma lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku ana. A dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu. Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin sharhin jaridun wanda ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu, kun jin da muka karanta muku wasu kanun labarai, daga bisani kuma muka shiga tattauna tare da shi bakon namu inda ya mana sharhi dangane da labarai da suka fito na wannan sanyin safiya. A yanzu kan dai lokaci da za mu ba ku dama domin shiga cikin shirin ku bayyana na ku ra'ayoyi. Ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin domin ba da taku guduma ta da fatan za a wato ba za a mai da martani akan kiran wani ba ko kuma cin zarafin wani ko kuma aibanta wani ba, ta fatan za mu gudu tare mu kuma tsira tare. Ra'ayoyinku ne ba ra'ayoyinmu ba. To ga kira na farko a cikin shirin. Assalamu alaikum. To Abubakar Dan Hausa, lambar ka ta samu katsewa, alabashi za ka sake kiran mu domin shigo a cikin shirin kai tsaye. Ga dai lambar wayan na akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigo a cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudunmawar taku. To a fara da barka da zuwa. To barkan ka dai.
Ba Kano wannan yau na ga halata ci gurasa ne, na ga bakin ta sai mai kawai ke yi ne.
Ha, lalle kam.
Doya na ci.
Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin ya Allah.
To kamar yadda kai magana kai tsaye, suna na Awwal Abbas Afadada, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya. To Abdul Fatah Hassan, zan kalli magana na ɗalibai na magana ASUU akan yajin aiki ne. Wato Abdul Fatah Hassan, kullum ina faɗi.
To.
Wato tsakani da Allah, Abdul Fatah Hassan, abinda Buhari ya mana ne shine ya ma ASUU. Yaudaran da ya mana da rashin cika alkawari da Janar Buhari ya mana. Abin da sa na faɗi wannan kalmar yaudara. Duk abin da ka san in dai mutum na da tsoron Allah, ya san zai koma ga Allah. Alkawarin da ka san ba za ka iya cikawa ba a addininka, ni addini da shi addininmu na musulunci haramun ne. Kuma a kundin tsarin mulkin ƙasan da ya rantse da shi yake kan wannan mulkin ya haramta da shi. A kuma siyasan demokaradiyyar da muke kai ya haramta da abin da Janar Buhari ya mu. Saboda Janar Buhari ya mu alƙawarka kala kala ya kasa cika mu, shi sa ya kasa ya maimaita shi ma ga nan ya yi ma ASUU. Dan ASUU nan abubuwan da suke faɗi kullum muna magana gaskiya ne, ba yaudara ba ne. Ai da 'yan Najeriya mun tsane su, muna ganin cewa ba sa son mu ne 'yan talakawa, ba sa son yi karatu, mu ne su ba sa son yi wannan karatun. Amma daga baya muka gane cewa abubuwan da suke yi shine gaskiya, kuma suna neman gyarurrukan jami'o'in Najeriya ne, saboda mu 'ya'yan talakawa mu ne muke karatu a ciki don mu amfana mu samu karatu ne inganci mai kyau. Saboda su 'ya'yansu suna kai su ƙasashen waje, tun da ina tun daga kan kansila yanzu dan majalisar jiha, ciyaman, dan majalisar gwamna, sanata, dan majalisar tarayya, minista, fansa, daraktoci, duk wani wanda ka sani mai ƙarfi, duk wanda ya samu dama ƙetare suke kai ƴaƴansu. Ni dan talaka Awwal Abbas a fara an ba wata kaddara ba, ba yadda za in je ƙetare in karatu. Su ko suna da dama su je su kai ƴaƴansu ƙasashen ƙetare su karatu a ƙanƙanin lokaci, kuma su ije musu wuri mai marko na aiki a Najeriya. Baka gama karatu ba, wurin aiki na nan Najeriya ka, irin su Federal Inland Revenue, irin su NNPC, ma'aikatu masu marko iri na irin ka talaka wanda kila sai dai rabu mun gama irin wa'annan ma'aikatan. To abin da yake faruwa, Janar Buhari ya ce zai samu min da ilimi ingantacce, zai bani tsaro, zai bani na hanyoyi masu kyau, zai bani tattalin arziki in samu abubuwan da zan kai bakina saboda sai da shi zan rayu mai sauƙi. Tafiya yau gare ni ko dai bai cika mun ba. Duka wannan abubuwan da na gaya maka, ilimi ya koma baya, tsaro ya koma baya, tattalin arziki ya koma baya, wahala, yunwa, insecurity, kullum masifar kashen yau daban, kisan yau daban, kisan gobe daban, kisan gata daban. Ƙasa tana cikin masifa, tana cikin bala'i a gwamnatin Janar Muhammadu Buhari. Janar Muhammadu Buhari ya yaudari ɗan Najeriya, ya yaudari Abdul Fatah, ya yaudari Awwal Afarda, ya yaudari Fatima, ya yaudari Bako. Alƙawarin da ya mun ya kacika, ya ce mu da NPC zai gyara mu, zai mun sababbin matakan mai, ya kasa ko ɗaya. Saboda haka ina kira ga 'yan Najeriya, wannan maganar yajin aikin muna roƙon in Allah da asu kar su dawo. Wannan abin da suke yi shine kishin ƙasa, ci gaba da yi har sai sun samu abin da suke so, har sai sun samu biyan buƙata. Ko mu 'yan Najeriya muna goyon bayan su, muna tare da su. Kuma ina kira ga 'yan Najeriya, ga dama nan ya samu, ga zaɓe nan yana zuwa. 'Yan Najeriya mu fito mu canza wannan gwamnatin na mayaudara waɗanda suka yi mana alƙawari suka kasa cikawa, gwamnatin da ba ta kishin talaka, gwamnatin da ba ta sauƙin talaka. Ɗan Najeriya yana ɗanɗana kuɗan shi, ɗan Najeriya yana cikin masifa, yana cikin bala'i, yana cikin tashi hankali a gwamnatin Buhari. Duk wanda yake da tsoron Allah ya san gwamnatin Janar Buhari ta saka ɗan Najeriya a cikin masifa. Duk talaka ba jin daɗin gwamnatin ne yake ba. Daga ƙarshe da wata magana zan yi mai mahimmanci, Abdul Fatah Hassan.
Na'am.
Wallahi duk ɗan Najeriya da ya ƙara zaɓen APC sai ya ga bala'in da ya ninka na yanzu.
Subhana.
Ya kira Allah dan ga dama na Ubangiji ya baka. Me ya daman ga zaɓe na yana zuwa. In daɗin su kake ji ka ƙara zaɓen su, in ba daɗin su kake ji ba to ka canza su. Amma duk wanda ya ƙara zaɓen su kar ma ya kira Allah, dan shi ya saba kai shi masifa. Da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abasa faɗa daga birnin Zaria. Allah ka ba mu shugabanni adalai. Ga shugabanni na PDP sun tsaya takara, mu je mu zaɓe su adalai. Da muke PDP ta zo mana, ashe daɗi ne, ashe waraka ne, ashe mulki PDP, ashe aljanna muke ciki.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum. Wa alaikum salam, ɗan Hausa, barka da shigowa.
Barka da safiya, ya gari, ya al'amura, kwana biyu.
To barka da wake bisa layi?
Kuna magana da Awwalu Inuwa na Ɗan Barki Kwamanda.
To mutanen Lagos, ko an dawo jihar Kano?
Allah da mu da Lagos.
To masha Allah.
Bakin daga.
To masha Allah.
Na je saurari abin da mai kira na farko ya yi, wato abin da zan ce fahimta fuska.
Faɗi ra'ayinka, ba sai ka yi martani akan nashi.
Ba ruwanka da kiransa, Eh, ka faɗi naka kawai.
Wato wanda ake cewa doki mai baki ya fi gudu. Su fa 'yan ASUU ɗin nan fa abin da suke yi, ni na dawo daga rakiyar su, sun mai da abin siyasa. Na farko, alkawarin nan an yi shi tun 2009. Na biyu, aka ce za a ba su wani abu su haƙura a dawo, ba su dawo ba. Na uku, za ka duba gani duk wasu abubuwa fa da ake yi, ka gaya min lokacin da ka taɓa jin wani yau wani profesa ko lecturer ya fito ya ce shi a yau an hana shi gratuity da fansho. Kungiya ce fa ta fa kamar ta cultism a kan suke yin abu, kuma abin da suke lokacin da Buhari ya hau mulki cewa fa kowa sai an wani single account domin a bashi albashi ta rage payment, amma su suka ƙi da ya haƙura ya basu. Dalili kuwa suka ƙi da saboda ba su da gaskiya, suna yin karantarwa a kamar makarantu, wani zai yi sau uku, wani sau huɗu a wata, zai ɗau albashin mutum uku huɗu, amma ka ƙyale su ana je ana gani. Sannan na biyu, idan an yi bajet ɗin nan an ba su kuɗin nan fa ba fadawa suke ba, ba kamar asibiti ba da gwamnati za ta sai magani, wani za ta sai shi araha, ta sai wa da ɗan ƙasa araha, a da mata da kuɗin ta sake siyan wani. Su fa idan an ba su kamar yadda mutum ya mutu haka fa kuɗin nan sun tafi. Sannan aka da ƙirƙiro wata TETFund domin ta riƙa gine-gine da abubuwan da ake ba su. Ya ilahi, waɗannan mutane dan bakin dokin mai baki ya fi gudu shine ake wa gwamnati surutu. Wallahi wallahi, a nan dina ga laifin su ASUU, yanda sun haƙuri an dawo aikin nan, da tana aikin nan a kuɗin da ake alƙawari da tana an ba su wajen kaso 2.
Dan Birki wanda ga wani magana daidai wannan gaba.
Mutane suna hanga cewar kuma laifi ne na gwamnati.
A to a batun kayan maganan batun su malaman jami'o'i, baka tunanin cewar wannan yajin aikin da suke ba fa kawai akan matsalar su ba ne ta albashi da wannan ɗinsu, suna magana ne batun inganta wato jami'o'in karan kansu, ɗaukaka darajojinsu, sannan kuma da gine-ginen ɗakunan, misali abin shafi bincike da nazari da dai wasu abubuwa ne.
Alhamdulillah, Allah na gode ma da wannan tambaya da kai mun. Ingantawa da wannan TETFund ba ta gine-gine, wa ake gine-gine? Sannan na biyu, da ake cewa abubuwa suna yin daidai, to yanzu su yanzu da suke ba da kuɗaɗe, ake ba su kuɗaɗe suke kara makarantu, hatta hand out wannan ana siyan ta da ₦50, yanzu sai ka sai ta 500. Sannan wannan kuɗi wa suke bawa? Duk fa a gindin su yake tada, ko suna bawa federal government wani abu da suka samu a gwamnatin ne? Ina tambaya a wannan, ina kalubalanta, shin idan sun karɓi waɗannan kuɗaɗe na makaranta da waya, gwamnatin tarayya ce take karɓa ko kuma a'a su suke karɓar su?
To muna godiya mutanen Ɗan Birki Komanda.
Gwamnatin tarayya ta kashi 10 a kashi 100 misali, suna ba su kashi 10. Saboda haka abubuwan nan kawai ya zama siyasa. In za ka fito su siyasa, mutum ya sauke malinta ya zo ya siyasa, ya fito dagar siyasa, amma abun nan akwai lauje cikin naki.
To muna godiya, Allah warware mana wannan matsala din.
Abubuwa na arewacin Najeriya na kashe da ba mu da masu kishi ne, manyan mu sun zama, yawancin sun zama manyan Wukari. Ubangiji Allah ka mana shugabanni na gari.
Amin ya Allah.
Dukkan wanda yake da sa hannu a cikin wannan tashashen hankala da cin mutunci yan arewa, Ubangiji kada Allah biya ma buƙata, kada Allah ya bashi kwanciyar hankali duniya da kiyama. Allah ka ba mu shugabanni na gari.
To muna godiya.
Dan Bauchi Komanda a wani ina gobe.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam, dan Hausa, barka da zuwa.
Masha Allah, da fatan an tashi lafiya.
Lafiya kalau, alhamdulillah.
To masha Allah, kana magana da Suleiman Adebayo, mazaunin Durumi.
To mutanen Durumi nan birnin tarayya Abuja, barkan ka dai.
Yawwa, kuma na ji kanun jaridu, sannan jarida da ta ɗauki hankali na, wato wani wanda take magana akan ASUU.
Na'am.
Babban bako yana mace fatan alkhairi, ya yi maganganu masu ma'ana masu ƙayatarwa. Sannan mu ma kiran da muke da gwamnati, duk da yake wannan mataki da suka ɗauka suka kai su kotu, wato wannan abu shi ya kamata a ce tuntuni gwamnatin tarayya ta yi, domin da ASUU da gwamnatin tarayya da mu al'umma ƙasa baki ɗaya Dukkanin su muna tafiya ne akan kundin tsarin mulkin ƙasar nan da dokokin ƙasar nan. To kaga ya kamata a ce su ASUU tunda sun tattace dai sun ce ba za su koma ba, ita gwamnatin tarayya ita kuma ta riƙe wuta ba za ta ba su wa'annan kuɗaɗe da suke buƙata ba tunda ba ta yi musu aiki ba. To kaga zuwa wannan kotu shine zai warware da wa'annan matsaloli. Sannan abin da ya kamata a ce su ASUU, wato duk yanda suka yi wannan yaƙi, ya kamata a ce sun tauna irin yadda ita gwamnatin take lallashin su, kuma tana cewa wato a bukatun kunnan ba wai duka za a biya muku ba, a da kuɗin ƙasar nan dai su sun san babu kuɗi a ƙasar nan, suna magana ba su da kuɗi. To tunda sun ce ga abin da za su ba su, sai su yi haƙuri su koma aiki, sannan su ci gaba da nuna masa manufofinsu zuwa matsayinsu na ƙungiya, kuma a matsayinsu na gwamnatoci ya kamata a ce suna kula da irin wannan bukatu da su ASUU suke ba su. Amma bai kamata ba a ce an rarraba ta baran-baran akan wannan matsaloli na ASUU. To muna kira gare su da su ji tsoron Allah su ASUU, domin mi ya kamata a ce suna yi domin al'umma. Talakawan ƙasar nan dai su ne cikin matsaloli akan rashin ilimin nan. To kaga kuma in har za a ce ASUU su ba za su tausaya ba akan wannan matsaloli, su rufe idon su ce abin da gwamnatin tarayya za ta ba su shine kawai suke kallo, ba sa kula da irin matsalolin da suke faruwa a ƙasar nan. 'Ya'yan mutane wata 6 cikin na 7 ake suna cikin gida babu daɗi. Muna kira gare su don Allah don Annabi su ji tsoron Allah.
To muna godiya.
Duk abin da za a ba su fa, wani ka in rayuwarka za ka karanta za a iya sai an baka wa'annan kuɗaɗe yawa, sai in Allah ya sa ba kai za ka ci ba kayan su ka fara cewa wannan kuɗaɗe Allah an shi rayuwarka. To kaga in har baka yi abin da ya kamata ba a cikin ƙasa, kaga ka tafi da wata matsala. Amma muna kira gare su ji tsoron Allah su dawo da wannan makarantu domin Allah domin Annabi. Wannan ƙoƙari gaskiya gwamnatin tarayya tun ana ganin layin da ni yanzu na daina ganin layin gwamnatin tarayya. Wannan kungiyoyi domin Allah ni na yi ganin layin su, amma tun da an kai su gaban kuliya da izinin Allah kotu ita za ta warware wannan matsala. Yan ASUU da gaskiya za a bata, in kuma ko gwamnatin tarayya take da gaskiya haka kuma gwamnatin wannan dokoki za su nuna. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya a cikin ƙasar mu Najeriya. Ku tashi lafiya daga Suleiman Adebayo mazaunin Duro.
To muna godiya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. To dan Hausa, barka da zuwa.
To Abdul Fatah da babban bako da Malama Fatima, ina muku barka da warhaka.
To muna godiya.
Ina yaba muku kuma sannun ku da ƙoƙari.
Na'am, barka da.
Saboda tangardodin da ake samu kuma kuna bakin ƙoƙarin ku, Ubangiji Allah saka muku da alkhairi.
To amin, muna godiya.
To ni zan fara da magana ASUU. Magana domin Allah ina jin tsoro. Don ka san abu duk aka ce ya je, ba ina rena kotu ba ne. Amma duk abin da aka ce ya kai kotu, to wallahi ina ya tabbata maka sai da aka yi da kai, especially a ce an kai gwamnatin tarayya an maka ta kotu. Irin kotunan da muka sani da su a Najeriya, a ce ta je kotu. Ni kan ba zan ce ba za ta samu yancin da take buƙata ba, amma abin nan akwai yiwuwar wahala. Iyaka gwamnati buƙata ta biya, ɗiyanmu su shiga cikin garari, su shiga cikin halin haula'i. Idan sun shiga yanzu a ƙarshe dai kotu na san da baya da za a yi duniyar ga ta watsar da maganar gwamnatin tarayya yadda take so haka za a yi. Yanzu a ƙarshe kila ranar zama kana iya cimma lauya 100 an ce na wanda da ke ɓangaren gwamnatin tarayya. Don Allah ka auna, idan magana na gaskiya ake so ai kowa ya san gaskiya, me ya kawo maganar lauya? Sannan maganar kuɗi, ai cewa ma babu kuɗin biyan su ba gaskiya ba ne. Mu dai ake so a sa cikin wani hali. Idan har babu kuɗi, mu da gwamnatin tarayya ta hito ta ce muna kai ita kuɗi ne ba ta da ba ta san inda za ta samu kuɗi ba, mu mu faɗa mata inda kuɗi suke, ga wani ya ci kuɗin ta kaza, wani ya ci kuɗin ta kaza, wani ya ci kuɗin ta kaza, kai wallahi sai mun yi ba mu gama mata lissafi ba. To amma tunda ba gaskiya take so ba, ya ce ko an je kotu a ƙarshe ya kaka ji an ce kotu ta yi watsi da magana babu hujja kaza, ko a ce an shigar da ƙara ba bisa daidai ba, sakin layi na kaza, haka za a mu don saboda ma sake mu. Magana na domin Allah, ni na ji ciwon zuwan su kotu, na so da su yi a haka nan. In ma wani abu ne ta gwamnati tare da ke son ta yi da kashe mutane, a bari ta kai su kotu da kanta ya ka yi da karkarewa. Amma ni wallahi a fahimta na san babu abin da zai gudana. Har yanzu mun dai ƙara shiga cikin wani hali kurum. Sannan kuma abokina duka ya gama magana, a wani fara da magana da ya ƙare magana duka. Ina muku fata alkhairi, Ubangiji Allah ta shi kula lafiya.
To muna godiya. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullahi. Malam da fita ya barka da safiya.
To barkan ka dai Lalam.
Ya ƙoƙari ya aiki, ina ma babban bako barka da zuwa da kuma aboki aiki.
To yana tare da fata an waye gari lafiya a can Gusau. Na'am.
Wato zan fara da wannan magana da ake kanta ta maganar ASUU tsakaninta da gwamnatin tarayya. Wato idan ka lura da al'amuran ke faruwa a wannan ƙasa ta mu ta Najeriya,
To ba abin da za mu ce sai mu ce Allah shi kawo mana sauƙi.
Amin.
Domin abun ban mamaki kuma abun kunya a duk duniya yanzu an yi abin da ba a taɓa yi ba a duniya. A ce gwamnatin tarayya su kutum za ta kai ƙarar malaman jami'a a kotu. To ai kaga gazawa ce. Wanda aka ɗauka aiki ya ce aikin nan da aka ɗauke ni akwai gyara ciki, amma wanda ke ƙoƙarin ya ba da aikin nan shi ke ƙoƙarin ya ba da kariya. Ai abun kunya ya yi yawa. Sannan ita kotu ya kamata ta tsaya ta yi nazari akan wannan hukunci da za ta yanke. Sannan su kuma malaman ASUU masa akwai lauyoyi cikin su, su shiga su jajirce su nemi haƙƙin talakawan wannan ƙasa. Don wannan gwamnati ta gaza, alƙawarukan da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yi ya gaza cikawa, har ta kai cewa yau gwamnatin tarayyar Najeriya ke iya kai ƙungiyar malaman ASUU kotu. Wannan abun kunya ne kuma abun tir ne, abu ne wanda za mu ce wannan gwamnati ta cuci talakawan wannan ƙasa kuma ta zo mana da bazata, saboda ta yi alƙawarka da dama, amma ga lokaci ya ƙure wanda gwamnati ba za ta iya cika wannan alƙawarka da ta ɗauka ba. Wannan koma ba da muka samu a wannan ƙasa, muna tuba ga Allah, in mu ba Allah ne, Allah ka yafe mana. Wannan ƙasa tana buƙatar ɗauki na gaugawa domin wannan gwamnati ta ruguza wannan ƙasa, tattalin arziki ya ruguje, matsalar tsaro ta ruguje, ga matsalar ilimi tana tangar-tangar a wannan ƙasa. Fatan Allah shi kawo mana ɗauki a wannan ƙasa. Ku tashi lafiya daga sunan sulalan kusurin Firist.
To muna godiya. A ranka ya daɗe, muna da minti 2, bari mu baka dama alabashi daga zane kuma sai mu karkare shirin. Na Bismillah.
Na'am. Eh to, dan wani abu ne na so in yi dan bayani akai na maganan da ake cewa ai ASUU tana.
Tsokaci